Sunana Aminu Ahmad.
Daga ina?
Daga nan unguwar Ma'aji, Millennium City.
Menene korafinka?
Ƙorafina, a ranar 26 ga watan 12, shekara ta 2022, safiya ta waye, ni manomin lambu ne, ina noman tumatir na rani. Safiya ta waye, na ɗauki inji na je na ɗaura na ta da shi ina ban ruwa, sai na ga mai ɗin ba zai isa ba. Sai na tashi, dama akwai kuma ina sana'an yashi, cire yashi a ruwa kuma in yi sufula ɗin shi in saida da in ci da iyalina. To a wannan ranar sai na kashe inji, sai na zo na samu wani makwabci na wanda yake da suna Malam Kabiru, mai suna Malam Kabiru. Na ce, "Malam Kabiru, don Allah ka ara min mashin ɗinka, zan je gada, akwai kuɗin yashi da zan karɓo. Idan na karɓo kuɗin yashi zan zuba ma mai a mashin ɗinka in kawo ma." Sai ce in ɗauki mashin ɗin in tafi, ba damuwa. Na ɗauki mashin na tafi. Na je gada na faka garejin tifa na Millennium City ɗan bushiya. Na faka mashin ɗin gurin supply na aji na kashe kenan, sai ga kira. Wanda ya kira ni mai suna Alhaji Lalo Kyauta ya kira ni. Na ɗaga waya, ya ce, "Malam Aminu, kana ina?" Na ce, "Gani nan garejin tifa." Ya ce, "To da Allah nan da minti 10 zai kira ni." To sai na tambayi supply, "Da Allah ina wani?" Sai suka ce mun, "Aiko yanzu ya bar gurin nan, ya dan shiga ciki." In shiga cikin motocin nan in duba. To na shiga ina duba da ne in na gan shi in karɓi kuɗin yashin, sai in zo in ɗauki mashin in tafi. Sai ga shi ya ƙara kira na. Da ya kira ni, ko minti 10 ba a yi ba, cikin minti 5 sai ya kira ni, ya ce, "Kana ina?" Na ce, "Ai gani nan a gareji." Ya ce in fito bakin titi mana. Sai na fito, na je muka gaisa da shi. Muna gaisawa da shi sai na ga an zagaye ni, an caccafke ni. A'a, sai na ce, "Lafiya?" Kawai mutanen nan suke cewa mu je mota. Sai na ce, "A'a, ba motar ne ba zan je ba, ku gaya min meye aikin ku, ku jami'an tsaro ne?" Suka ce su jami'an tsaro ne. "Daga ina?" Suka ce kawai in je mota. "Ku gaya min daga ina?" Suka ce kawai in je mota. Na ce, "Shin ku jami'an tsaro ne na gwamnati?" Suka ce i. Sai na ce mu je mota. Na je mota, a'a, sun buɗe mota zan shiga, sai na ga wani makwabci na, shi kuma kwanan shi 5 da tarewa a ciki. Na ce, "Salisu, me ya faru?" Ya ce wallahi bai sani ba. "Baka sani ba?" Ya ce i. Sai na shiga mota na zauna. Ina zaune a cikin mota, za su ja mota su tafi, sai na ce na aro mashin ga ya can wajen su fula inda suke aje mashinan su, da Allah a je a ɗauko shi, gada a samu matsala. To a cikin wayanda suka je kamo ni akwai ɗan Zuru. Sai aka ce mu ɗan Zuru ya je ya ɗauko mashin ɗin. Ɗan Zuru ya je ya ɗauko mashin ɗin, ya tafi da shi ta CID. Ni kuma suka tafi da ni ta CID da waɗannan mutanen, Alhaji Lalo da Salisu. Da muka je, wanda yake riƙe da kes ɗina shine Yishau. Yishau ya tafi da ni da Alhaji Lalo da Salisu, ya kai mu gurin OC. Da ya kai mu gurin OC, sai ya dafa kafaɗan Salisu ya ce, "First target." Ya dafa kafaɗan Alhaji Lalo ya ce, "Second target." Ya dafa ni ya ce, "Target." To sai shi OC sai ya ce mun in bashi wayata. Na ɗauki wayata na bashi. Da na bashi wayata, ya daɗe yana danne danne a wayan. Sai yake ce mun shi fa ba mala'ika ba ne. Na ce haka ne. Sannan ni ba wahayi ake mun ba. Na ce haka ne. Me ya matsalar ka da makwabciyanka? Mun ga namban wayanka a wayan Hajiya. Na ce ai tana namba na, wacce aka wa kidnappers. Na ce tana namba na. Me ya alaƙa ka da ita? Sai na ce aiki ne mata, kuma makwabciya ta ce. Sai ya ce, "To ai na zauna Abuja." Na ce, "Eh, na zauna Abuja. Me sana'a ka Abuja?" Na ce provision nake yi, shago gare ni. To me ya dawo da kai a Kaduna? Sai na ce wannan wani dalili ne. Sai ke tambaya ta wani dalili ne. Sai na ce matana ne za a raba da ita, na ɗauko ta na dawo da ita nan gurin ɗan uwana gidan shi, na kawo ta na ajiye. Da wani dalili? Na ce to shi wanda ya bani auren ta yayanta ne. To bazawara ce ni na aura, ashe ya zo da ita da niyyar ya aura ma abokin shi. To Allah ya yi daga zuwa sayayya shago na, Allah ya haɗa auren mu.
To tun tana da ciki wata 2 nake zuwa awo asibitin Umaru Musa, General Hospital Umaru Musa Yar'adua, har ta zo ta haihu. To da ta haihu ƙarshen shekara ne, matar Goodluck Jonathan, Ebele Jonathan, sai ta zo wannan asibitin. Ta ɗauki yarinya ta har ta tashi barin asibitin yarinya ta ce a hannunta. Sai ta ɗauki ₦100,000 ta ba matana. Ta ɗauki ƙaton kwali ta ba matana. To shi wannan yayan nata shi ya bani aurenta. Kuma ban san me ke tafiya ba, amma ita ta sani. To matan shi a mota shi tana naƙuda, shi ya ɗauko ta a motan shi ya kawo mu asibiti. Da ta haihu kuma matan shi guda biyu da yake matasa ne duk suna nan tare da ita. Amma tun da aka yi mana wannan kyautan sai ta hana shi kuɗin, sai ta ɗauki kuɗi ta bani.
'Yan sanda kenan kake ba wannan labarin?
'Yan sanda nake ba labari saboda ya tambaye ni zamana a Abuja. Sai na gaya mai, sai ta ɗauki wannan kuɗin ta bani. To ashe shi ran shi ya ɓaci, bai ji daɗi ba. Washe gari matan shi ba su dawo asibitin ba. To ita wannan matan da nawa da na aura ba ta da uwa ba ta da uba a Abuja kamar ni. To kuma gashi ta samu matsala a haihuwa, saboda ta haihu jini sai yanke mata, da ƙyar aka samu jinin na ya tsaya. Kaga jinya biyu. To ikon Allah, a wannan asibitin ko shita ba a sawa, amma ni na so shita ina sawa, ina dafa mata ruwa, in shiga da ita bayi, in zaunar da ita, in mata wanka da kaina, saboda matan shi sun ƙi su zo. Sai na tambaye ta, wai me matsala dan uwanki matan shi ba su zo ba? Sai take cewa bari yanzu in gaya ma matsala. Wannan yayan nawa ba kai ya so in aura ba, abokin shi ya so in aura. Na ce kai nake so. To wannan kuɗin yanzu da ka ɗauka ka baci ya ji zafi, ban ɗauka na bashi ba, na baka. Na ce shi ne matsala? Ta ce i. To washe gari sai shi ya zo, sai na ɗauki kuɗin sai na bashi. Da na bashi kuɗin ya ƙirga ya ga 100,000. Na ce tafi da kuɗin nan gida sai na zo. Ya ce za a yi haka in ciro wani abu? Na ce ina da kuɗi, ka tafi da su sai na zo. Sai ya tafi da wannan kuɗin. To bancin na mun dawo an sallame mu a asibitin mun koma gida. To nan fa ta ƙara tashi. Na ga akwai matsala, ni ba ma ta kuɗin nake ban zama lafiya da iyalina babu. Sai kawai na taho Kaduna. Sunan yayana Umaru Golokon Unguwar Sarki. Na zo na kira shi kafin in zo a waya. Umaru ga nan zuwa, ya ce lafiya? Na ce zan zo gidanka ne, ina son in kawo matana ne, akwai ɗaki? Ya ce wallahi ya ba ɗakunan, ɗaki ɗaya rage kuma ƙarami ne. Na ce to ba matsala zan zo. Na zo Kaduna, ya nuna min ɗakin na gyara. Na je na ɗauko matana na dawo da ita Kaduna. To da na dawo Kaduna na sai da kayayyaki na, sai na dawo nan Kaduna sai na dinga sai da doya, dankalin turawa, albasa, irish, abin nan dankalin Hausa a Murtala Square nan ƙarƙashin mangwarori, ni da abokananmu muke saidawa. To muna nan muna wannan sana'an, sai na sai fili Millennium City, na je na yi gini. To lokacin da na yi gini sai ga aiki ya taso na wannan titin, abincinmu ya ƙare a gurin. Sai na ga to a matsayina na ɗan ƙauye wannan guri ana noma, kawai sai na koma harkar noma. Noman rani da na damana. Akwai 'yan gada da suke zuwa nan suna aikin yashi, da yake ruwan baya yankewa. Sai na koyi aikin yashi a gurinsu da cebur. Ina cire yashi ina ci da iyalina. A hakan tafiya ta yi tafiya, to ƙanwar matana ma ta zo ta zauna tare da mu, a hannuna ma ta yi aure. To shikenan wannan sai na gaya mai, sai ya ce min to shikenan ya ji me alaƙata da hajiya. Na ce to alaƙata da wannan hajiyar, fulawoyi suka sa a gidansu ban san sun sa ba. Suka sa makwabcinsu na bayansu ya yi musu ban ruwa ba zai iya ba. Wannan fulawar da ya sa tana da yawa, duk ya zagaye gidan shi da fulawa shi wannan alhajin. Shi kuma wannan makwabcin bai iya ban ruwan, in ji cewar alhajin kenan. Malam Aminu, ka taimake ni ka yi min ban ruwan fulawoyin nan. Na ce Alhaji ba zan iya ba, ina da aiki ya min yawa, ka yi haƙuri. Ya ce don girman Allah ka taimaka min. Na ce to zan yi. Na ce mai zan yi aikin insha Allah. Ya ce to nawa zai bani a wata? Na ce a'a, ni ba zan yi tsada da kai ba, Yanda ka ce in taimaka ma, zan taimaka maka, adalci ya rage gurinka. Shikenan, sai Hajiya ta ce in ba ta namban wayana, na bata. Har za su tafi sai ta tambaye ni, ta karanto namban, na ce ita ce. Sai ta ce to shikenan, mun gode Malam Aminu. To shi wannan gidan nasu sun yi shi, sun rufa, sun sa fulawoyi, ba rijiya ba bohol a cikin gidan. Kuma wannan unguwar tamu kowa ya sani a unguwar Ma'aji Ruga sunan unguwarmu, da yake Fulani ne asalin masu zama gurin. To wannan gurin marmara ne, ba ko ina ne da rijiya ba. Rijiya ɗaya ce ta wani Kirista ya yi ta can ƙasa, can muke zuwa muna ɗibo ruwan da muke sha. Na je na samu mata na ce dan Allah ki yi haƙuri, ko kin ji maganar da muke da Alhaji? Ta ce a'a. Na ce to ya ce in taimake shi ban ruwa, ki samu hannu da 'ya'yanki mu dinga wa fulawoyin nan ban ruwa. Sai ta ce to shikenan, ba damuwa. Muka ci gaba da ban ruwan fulawoyin nan. Sai na ga ai fulawoyin ya kamata in sa magirbi duk in kakkabce kowane tushe ɗaya in bubbuɗa shi yanda ruwan zai zauna. Sai na dinga yin haka. To shikenan, bayan kwana 3, ran na huɗu Alhaji sai ya zo. Da ya ga aikin da nake sai ya ce to bari ya sai takin shanu a gurin shi wannan da ya fara ba ban ruwan, bari ya sai takin shanu a gurin Malam Hamisu, sai ya kawo min takin shanu sai in samu fulawoyin. Ya ce Malam Amin, da Allah in so fulawoyi in baka ka da ta samu waɗanda suka mutu ka da samu su. Na ce siyo. Ya siyo fulawoyin nan, na zo na sa mai duka kuma suka kama. Muka ci gaba da ban ruwa da ni da matana da 'ya'ya guda huɗu. Idan da yake gaba zara ne na kama aikin a watan 12. To kuma rijiyar mutane sun mata yawa. Wallahi in kaga inda muke zuwa mu ebo ruwa muna samun fulawoyin nan zaka tausaya mu. Amma na riƙe alkawari ne saboda gada in ji kunyar shi wata rana, ya ce in taimaka mai, in ki taimaka mai in dawo in ji kunyar shi wata rana. Sai na ce bari in mai wannan aikin. A ɗaya rana za mu iya sa bokiti sama da 15, 10, 20 ma bokiti muna sawa a fulawoyin. Watan 12 ya ƙare, watan 1 ya ƙare, ni Alhaji bai zo ba. Tun da ya ban fulawoyi na dasa suka kama, bayan sati ɗaya ya zo ya gani, ban koma ganin Alhaji ba. Lokacin da zai zo da rana ne, ni kuma da rana na tafi aiki. To watan 1 ya ƙare, watan 12 ya ƙare, watan 1 ya ƙare, har watan 2 ya ƙare. To Kebi yayan Hajiyan shine mai kula da ginin gidan gaba ɗaya, yayanta ne. To shi yana yawan zuwa. Sai na kira Kebi, na ce Kebi, ya ce na'am. Ka san yanzu ko wata nawa muke ina wannan aikin fa ba wani bayani ba ihsani? Ya ce kai Malam Aminu, na ce wallahi babu. Ya ce ah, ya Hajiya take haka? Na ce to ka sanar da ita. Sai ya ce to shikenan, insha Allahu zai gaya mata, in yi haƙuri in kashe waya. Sai na kashe waya. Can sai ya kira ni ya ce Hajiya ta ce gobe za ta zo. Na ce Allah kawo ta lafiya. Hajiya sai ta zo. Da ta zo ta samu matana, ni da rana ne ta zo bana nan, na fita aiki. Ta samu matana ta cire 5,000 ta bata. Matana na dawo ta ɗauki kuɗi ta bani, ta ce ga salaranka. Na ce na menene? Ta ce na aikin OPCS. Na karɓa na ƙirga na ga 5,000. Na ce Allah ya mata albarka. Ta ce haka za ka ce? Na ce eh, duk yanda aka yi ni na ja mu kai na gakki damu. Kuma wannan aikin wallahi in Allah yadda har damuna ta sauka sai na riƙe wannan aikin matakar ina da lafiya. Amma fa in damuna ta sauka ba ruwana da aikin nan, saboda aikin zai mun yawa. To shikenan muka tafi. Bayan watan 2 da ya ƙare ta ba da 5,000, aka shiga watan 3 ya ƙare, sai suka kawo siminti ya kai buhu 100. Gyaɗin nan na galan-galan ne, masu aikin gurin sun riga sun buge kwaɗan gyaɗin, kuma irin gyaɗin nan ne na galan-galan tamfarari. Wallahi da rana ko iska ya kaɗa gyaɗin nan sai matana ta fito ta leƙa, saboda makwabtana ne, fuloti ɗaya ne tsakaninmu. To ni kuma da daddare saboda simintin nan da wasu kadarori nasu, wallahi tabarma ta nake ɗauka in je ce in kwana. Tunda sai na kama aikin na ga na zurma, akwai kadarori da in an ɗauka za a iya ciyani ne ko ba ni ba ne. Sai na zama mai gadi a gidan. Na ci gaba da wannan kula da wannan aikin. To watan 3 ya ƙare, watan 4 ya kama ya ƙare, sai na ɗaga waya na ƙara kiran Kebi. Kebi ya ce a Malam Aminu ya aka yi? Na ce maganar nan dai ne, yanzu kaga an samu wata 2. Ya ce a Hajiya ba ta zo ta ganka ba? Na ce babu, ba ta zo ba, amma ka gaya mu Hajiya wadda muke ɗaukar ruwan nan da ita ta haihu. Sai ce to shikenan, me aka samu? Na ce namiji. Ya ce Allah shiraya. Sai ya kashe waya. Sai can kuma ya kira ni ya ce Hajiya ta ce gobe za ta zo ta ga jariri. Na ce to Allah kawo ta lafiya. Allah ya kawo ta bana nan.
Ta zo da atamfa ɗinkakkiya, sai ta ba matana. Ta cire 5,000 ta ba matana, ta ce in Aminu ya zo ki bashi. Da na zo, matana ta ɗauki 5,000 ta bani. Na ce na menene? Ta ce na hajiya ne. Na ce Allah ya masa albarka. To sai watan 4 ya kama, watan 5 kai, watan 5 sai ya kama, watan 5 ya ƙare, sai aka fara ruwan sama. Da aka fara ruwan sama, sai watan 6 ya kama, ruwan sama yakan kama. Sai na ɗaga waya na kira Kebi, na ce Kebi, ya ce na'am. To yanzu zan ma bayani, adadin aiki na ya ƙare. Ya ce a ban gane ma da Aminu. Na ce gaskiya yanzu damuna ya sauka, ba zan iya aikin nan ba, ku nemo mai gadi ya kula muku da gidan nan. Ya ce a'a Malam Aminu, ka yi haƙuri mana, ka duba mana wa za mu nemo. To na ce a to kana son ka ɗauke ni mai gadi ne? Ka yi haƙuri don girman Allah, ku nemo mai gadi ya kula muku da gidan nan. Sai ya ce a'a ba haka za a yi ba. Na ce to dakata, in kana tsoro ka yi abin nan, ka yi rikodin ka kai mu hajiya don ka ta ga laifinka. Sai ce to shikenan. Sai na ce Kebi, yau zan gaya ma abin da hajiya take bani. Ya ce to ina jin ka. Na ce kaga watan 12 alhaji ya ba aikin nan? Ya ce yi. Na ce to watan 12 sai da ya ƙare, watan 1 ya ƙare, watan 2 ya ƙare, kaga wata 3? Ya ce eh. Sannan na kira ka nema bayani, saboda hajiya ta karɓi lamba na bata kira ni ba. To ka san ko nawa ta zo ta bani, ta ba mata na ta bani? Ya ce a. Na ce 5,000. Kebi, ko a wannan lokacin wannan gidan an gina shi ne, ba ana kawo ruwa ne a famfo ba, wai a mota ba. Mutane ke ɗaukar ruwa a bokiti aka gina gidan. Mutane ke ɗaukar ruwa a bokiti aka gina gidan, wannan gidan. To da aka gina shi, na ce to Kebi, ka duba irin wahalar da na sha, muke sha muna wannan aikin. Yawa mutane ne suke ɗaukar ruwa, maƙwabtansu, maƙwabtana kenan, su suke ɗaukar ruwa har aka gama gina gidan. Wannan gidan kuma gidan sama ne. Sai na ce to Kebi, wannan wata 3 da na yi, 5,000 ta ɗauka ta bani. To amma Alhaji ya ce in faɗi nawa zai ban. Na ce ni ba zan gaya mai abin da zai ban ba, zan mai adalci ya rage gare shi. Na ce Kebi, da watan 3 ya kama, watan 4 ya kama ya ƙare, na ce ban kira ka ba? Ce na ka kira ni. Na ce ka san na gaya ma mata na ma wadda muke ɗaukar ruwan ta haihu? Ya ce i. To gaskiya yaya ƙanwarka ta zo har ta ba matana a tamfaɗin kakkiya, kuma ta ɗauki ₦5,000 ta ba matana, ta ce ta bani. Na ce Kebi, ka yi tunani fa, kuɗin da ake bani ina aikin nan ba wai na rena ba ne, ni ina son wannan bawan Allah ya tabbatar na kyautata mai. To kuma ya za a yi a dan ƙofar da ni in wannan aikin? Ni ba zan iya ba, ka duba 'ya'yana fa, ba zan iya wannan aikin ba. Ka yi haƙuri Kebi, ku nemo mai gadi. Ya ce a in yi haƙuri. Na ce to Kebi, wallahi nan da kwana 10 in ba ku nemo mai gadi ba, ko gidan nan za a ɗauke a tafi da shi, babu wani. Ya ce to shi kenan. Ko kwana 10 ba a yi ba, aka turo mai bohol ya zo ya bohol, aka kawo mai gadi wanda shi ne har yanzu yana nan a gidan. Akwai wata rana da za mu je aiki, wallahi alhajin ya zo ya tare, aiki ne za mu je ni da wannan, saboda lokacin da aka kama ni din na sake abin nan, lokacin da aka kama ni da aka ce a je a ɗauki statement ina ba su bayani kamar yadda nake gaya muku, haka nake gaya ma 'yan sanda. Da na je wurin ba da statement, na ce ma Abubakar.
Waye Abubakar?
Abubakar shi ya ɗauki statement ɗina, ɗan sanda ne na state CID.
Shi ne IPO na
A ba shi ne IPO ba, shi IPO ɗina Yishau, shi ne IPO ɗina Yishau.
An dakata daga nan, babanmu zai ci gaba da jan ragaman shirin, sai ka ci gaba da bayani.
Ina jin ka.
Yishau shi ne IPO ɗina. Sai Yishau ya ce, don shi OC ya ce mu sauko ƙasa, Yishau ku je ku ɗauki statement ɗin shi. Bancin nawa shi OC wannan magana, sai ya ce a dawo a ɗauki statement ɗina a ƙasa. Sai muka zo, sai shi Yishau da yake IPO ɗina sai ya ce Abubakar, zo ka rubuta statement ɗin Malam Aminu. Ya rubuta statement ɗin Aminu. Sai ya zo ya ce in mai bayani, idan fa na yi mai ƙarya wannan gurin fa akwai matsala. Sai na ce na ji. Na ci gaba da mai bayani kamar yadda na yi muku.
Sai na ɗora daga sama, sai na ce to amma duk da hakan ni yanzu ma'aikacin lambu ne. Wannan mashin ɗin da na aro na Malam Kabiru na zo da shi nan, kuka kama ni kuka zo da wannan mashin ɗin a nan. To akwai inji ɗina a rafi, na ɗaura shi ina ban ruwa, na kashe inji ɗin, na taho da ne in karɓi kuɗin yashi na, in so fetur, in zo in ci gaba da ban ruwa na. A fara taimako na, shi wannan Alhaji Lalin da ya kira aka kama ni, da ɗan shi muke aikin yashi. Dan Allah ku ba shi dama ya kira mun ɗan shi ya kwance inji ɗina ya kai min gida. Tunda ni na tabbatar da alama riƙe ni za ku yi, tunda kun ce ba za ku sake ni ba. Ya ce eh. Sai suka ce to kai Alhaji kira ɗanka ya kawo inji ɗin Malam Aminu a gida. Alhaji ya ɗaga waya ya kira shi Usman, Usman ya kwanto inji ya kawo gida. Sai suka ce to za su saki Alhaji, shi zai koma gida. Amma wannan makwabcin nawa da kwanan shi 5 da tarewa, Salisu, shi da ni da shi za a riƙe mu. To ni da Salisu aka riƙe mu, ake ci gaba da ɗaukar statement ɗina. Na ce to ni yanzu zaman da ake yi, ranka ya daɗe, ina son ka je Abuja ka bincike rayuwa ta yadda take. Sannan nan Millennium City da nake zaune shekara ta 7, ka je ka yi bincike shin akwai wani abin da na taɓa wa mutum wanda ya zanto ya dame shi, ko kuma ya zanto duk wani abin da na wa ɗan adam a nan dai unguwar Ma'aji Millennium City. Don girman Allah ina roƙon mutum wanda na ci amana shi ya zo nan wannan hukuma ta ku ya faɗa na ci amana shi. Sannan Zamfara da kuke ce ni ɗan Zamfara ne, ɗan Zamfara ne, Zamfara State, Bakura Local Government, gari na Tsame Ɗan Susi. Na ce ku je ku yi bincike, shin wannan garin namu, shin na bar garin nan ne da niyyar na taɓa kayan wani? Suka ce wannan duk bincike nasu ne. Na ce to shikenan. Suka gama ɗaukar statement ɗina, sai na ce to duk da hakan a taimake ni, shi wannan da ya ɗauki yashi na fa 27,000 ne kuɗin yashi ɗin nan, kuma wallahi zai iya cinye su don na san halin shi. Sai sama na gaugawa zuwa in karɓi kuɗi na a hannun shi. Sai suka ce a bani lambar wayan shi, wayata tana gurin OC. Aka je sama aka karɓo wayan, aka ɗauki lambar, na ba su lambar, suka ɗauka aka kira shi, suka kira shi da kansu, suka ce mu ne 'yan sandan su ta CID, kuɗin da ka ɗauka yashin Malam Aminu da ka ɗauka na 27,000, ka turo mana kuɗin nan. Sun buɗe hasfirin, sai ya ce wannan ko matsala tsakanina da shi ne, yashi ne ɗauka, kasuwanci ne na yashi tsakaninmu, saboda haka sai na dawo ban kuɗi. Sai na ce don girman Allah kamar yadda kuke da ƙarfi ku taimake ni ku karɓo mu wannan kuɗin. Suka sallami Alhaji Lalo, mu suka kai mu suka kulle.
Kwanan ku nawa a kulle?
Kwana na 28.
A kulle?
A kulle.
A nan State
A nan State CID, kwana 28 a State CID.
Shi wannan wanda ya ɗauki yashinka ya zo ya baka kuɗin da ka Har yanzu?
Bai bada ba a lokacin. Har sai da na fita, sannan sai da na fita, sannan abokanin aikin yashi na suka matsa mai, har rigima ma sai da suka yi, sannan suka bada kuɗin. Ya bada kuɗin saura ma na dai ban mai kawai tun da bai biya ba sauran kuɗin da kaɗan kaɗan ya bada.
Daga baya 'yan sanda sun zo sun gane baka da hannu a abin?
Eh, shi Alhaji Lalo da suka sake shi sai suka yi mai gargaɗi in ya faɗi inda nake, idan ya je ya gaya wa matana inda nake, to ya sani za su ɗauko shi, shi ma su garkame shi. To da Alhaji Lalo ya koma sai ya gama a matana sai ta ga ɗan ɗan shi ne ya kawo min inji. Sai suke ce a Usman da Allah ni fa miji na ya fita har yanzu bai dawo ba, ya ce zai je gada, dan nan ma ya faka da mashe ce ne zai je gada, har yanzu fa bai dawo ba, har yanzu bai dawo ba, lafiya? Sai ce wallahi ni ma ban sani, babana ne ya kira ni a waya ya ce in kwanto inji din Malam Aminu in kawo gida. Sai take cewa to bari ta je gareji ta bincika. Sai ta tafi gareji, ta tafi gareji sai ta tambayi supply din da suke gareji, suka ce a dan Zamfara ko? Sai suka ce mata eh. Sai suka ce to ai jami'an farin kaya sun zo sun tafi da shi. Ta ce su waye jami'an farin kaya? Sai suka ce mata yan sanda. A ina suke? Ta tambaye su a ina suke, suka ce mata ta CID, dan da ganin wannan mota ta CID ce. To su kuma ita mata na sai ta dawo gida, da ta dawo gida sai ta ƙara tafiya kyauta can garin su Alhaji Lalo, ta je ta same shi a gida, ta ce Alhaji me ya makoman mijina, ko kana da masaniya? Ce a'a, amma ki kwantar da hankalin ki ki damu. Sai ta kama mai kuka, sai ce to dakata, gaskiya na san mijinki inda yake, mijinki yana ta CID.
Sun riƙe shi.
Bayan 'yan sanda sun gargaɗe shi akan kada ya faɗa mata.
To sai ya gaya mata ci, amma ki ja bakin ki ki shiru. Sai ta dawo. Da ta dawo safiya na wayewa, sai ta ce za ta tafi ta CID. To akwai ƙanwar matana wadda tun ba ta yi aure ba, tun ina gidan haya muke tare da ita, har ta zo ta yi aure a hannuna, ta yi aure, yanzu ‘'ya'yanta biyu a gurin wanda ta aura. To sai ta ce ita za ta bi su, za ta bi ta su tafi. Sai ta ce to shikenan, zo mu tafi. Sai suka je ta CID. Da suka je sai aka kira Aminu Ahmad. Sai na taso, ana Aminu Ahmad, na taso da sauri, na zo wajen karfen nan, na riƙe ƙarfe, gashi ina hango matana. Ban san me suke gaya mata ba, ashe suna daka mata tsawa tana kuka. Ashe sun ce ta tafi ta ba su guri, nan ba gurin kuka ba ne, saboda haka kuma IPO ɗina bai nan, ba za a fito da ni ta ganni ba. Sai suka juya da matana da ƙawata suka tafi, suka hau mashin suka tafi. Sun je daidai Uwando na Millennium City, akwai wata hanya da ake fitowa da Kadaure, ana bin wanwai, masu mota da mashin suna bin wanwai. To wata mata ta biyo wanwai, Kasteliya da suka ganta sai suka juyo da mota su wurin su tare ta, suka kwashe matana da kan mashin da ita da mai mashin din da su suka faɗi.
Da Kanwata.
Da kanwata, kafarta ta tsinke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafar ta yanke, wallahi jijiya ce kawai take riƙe, bancin kariya akwai fashewar nama, jijiya ce kawai take riƙe da naman da kafar. To shi kuma mijinta, ita wannan kawai mata na, ya hau keke nan zai je gada, a'a, sai ga azzin kuma shi da abokanan shi suke, sai ya faka, suka faka, mai keke nan ɗin ya faka, kawai aka sheka da gudu, ko da yaje sai gama ta shi ce cikin jini. To nan Allah ya rufe asiri, akwai sojoji, junction ɗin sojoji a gurin.
Dan da labarin mai kyau.
Sojojin nan ban da su, gaskiya Allah kaɗai ya san ɗanyen aikin da za a yi a gurin nan. To shine aka DPO na Millennium City ya zo, wancan DPO wanda aka cire ya zo, aka ɗauke su aka tafi da su 44. Da aka tafi da su 44, haka matana take tafiya 44, ta dawo ta zo su ta CID.
Kullum.
Kullum. Sai na ce mata, kin san yadda za a yi? Ta ce a iso min garin kwaki.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Sai ka ce ta siyo maka garin kwaki.
Sai na ce ki riƙa so min garin kwaki, sannan ki bari sai kwana 3 sai ki zuƙa zuwa gurina.
Ma'ana ba ka da, baka sa ranar da za a fidda ka daga gun ba kenan.
Ban sa aini barazana ma suke mun.
Suke ce maka ne?
Shi wannan IPO dina, duk wani lokaci ko da matana ta fito da ni, sai ce ai harbe ni ma za a yi.
Ba dai a gaban matarka yake faɗa?
A gaban matana, harbe ni ma za a yi.
Mutane na gurin cikin bainin jama'a?
A bainar jama'a, yan sanda na gurin, matana na gurin.
Ya ce harbe ka za a yi.
Kuma sannan sai matana duk inda za ta zo sai ta zo da wani yaro cikin waɗanda muka yi ɗaukar ruwan gidan. Wallahi yaron da muka yi ɗaukar ruwan gidan babu wanda bai je ga halin da nake ciki ba. Shikenan.
Ka yi haƙuri. Sai ka ce ta rinka siyo maka garin kwaki.
Sai na ce ke riƙa so
Ta daina zuwa sai bayan kwana 3.
Sai bayan kwana 3.
Saboda ta mai da hankali wajen mara lafiya da ke asibiti.
wajen mara lafiya Ƙanwata. Gashi shi mijin direba ne, kuma a lokacin ba mota ba aiki a ƙasa, sai ya koma lebaranci. Lebaranci yake, sunan shi Sani a lokacin. To shi ne bancin ma mata na da ta zo ta kawo min garin kwaki da siga da kuli, sai na ce a jikin ƙanwarki? Ta ce da sauƙi, amma sallame ta sun koma gida, inda magana ne na kuɗi, ba kuɗin. Su kaste lewa 30,000 kawai suka ba mijin, sannan DPO na Millennium City ya bashi 10,000.
Amma kafar dai bata lalace ba ko?
Kafan da aka koma gida, gidana ta yi jinya, an karya kafan nan, an ɗora, sai ta kusan warkewa sai a ga ta yi bel, a karya ta ya kai sau uku. Ƙarshen ta ma dai a haka yanzu kafar take a lankwashe, ta warke amma a lankwashe kafar take, amma ta warke. To matana tana zuwa bayan kwana 3, In ta zo za ta canza wani yaro ta zo da shi. To ashe akwai wani ɗan sanda ya ga yanayin yadda take zuwa, kuma ta yi tana kuka, suna taimaka mata ma. Sai ɗan sandan na ranar ta zo ta kamo abinci na ci, sai ke ce min, "Kai, zo." Na zo. Irin masu sauraron korafi ɗin nan ne a rumfa, irin yan abin a jikin ƙarƙashin bishiya. Sai ce mun Babban ɗan sanda ne, saboda inda na gane babba ne, shi IPO ɗina yi shau.
Babba ne ko ƙarami?
Lokacin da ɗan sanda ya ce yanzu na zo, ya ce, "Kai malam, da Allah me sunan ka?" Na ce, "Suna na Aminu Ahmad." Yake cewa, "To me matsalar ka? Sannan kuma waye IPO ɗinka?" Sai na ce, "Ga IPO ɗina na Yushau kusa da kai." Ya ce, "A Yushau, kai da IPO ɗin shi?" Ya ce, "To buɗe mun aiki." Ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan bawan Allah bai da matsala." Ya ce, "A me kace?" Ya ce, "Bai da matsala." Kuma duk jikina ƙwarƙwata ne ke fita. Yana kallo, ce, "Ka duba halin da yake ciki, ka ce bai da matsala. Kwanan shi nawa?" Ya ce, "Kwana na 25 a gurin." Ya ce, "Kake ce min bai da matsala, kana da hankali kuwa?" Sai ce, "Da hankali na, ranka ya daɗe." "To ya za ka ce min bai da matsala? Me ya matsalan?" Ya ce wata hajiya ce makwabciyar shi aka wa kidnappers, ta ɗauko lambar wayan shi ta kawo ma OC. Wannan OC ne da wannan aikin, ba namu ba ne. Ya ce da aikin mu ne, a gabana, a gaban matana, ya ce da aikin mu ne, wallahi da tuni ma mun sake shi. Sai ce, "A ban gane ba. To ita hajiyan an kawo ta nan?" In ji shi wannan babban ɗan sanda. Ya ce, "A'a." "A to alhajin an kawo shi nan gurin?" Ya ce, "A'a." "To akwai mai gadi a gidan?" Na ce, "Akwai mai gadi, shi kuma yana nan abin ya faru wannan kidnappers ɗin, kuma yana nan har yanzu a gidan." Ya ce, "An kawo shi nan?" Sai shi IPO ɗina ce, "A'a, ba a kawo shi ba." To ba a kawo shi ba? Ya ce, ya ce, "To wannan wani irin case ne? An kai shi gurin kwamishina?" Ya ce, "A'a." "Kun kai shi kotu?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Wannan wani irin case ne?" Ya ce, "Yi shawa hakan za ku yi aiki ku gama duniya lafiya?"
In ji wannan?
In ji wannan ɗan sandan, wallahi a gabana.
Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ya ce, "A haka za ku yi aiki ku gama duniya lafiya?"
Mu ba mu san shi ba, amma Allah ya san shi. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka.
Ya dunkula hannun shi ya bugi benci, ya ce, "Na rantse da Allah sai na shiga case ɗin mutumin nan." Wallahi mutumin nan haka yake ta zirga zirga gurin OC, haka yake ta zirga zirga gurin OC sai da ya ga fitata. To lokacin sai IPO ɗina shi Shau sai ya kira ni, na zo. Ya ce, "Kai, OC ya ce a sake ka, a bada belinka, kana da kuɗi?" Na ce, "Ina na ga kuɗi? Ni manomin lambu ne. Yanzu in fada mana ta sauka muka noma barkono ko buhu nawa ne, wake ko buhu nawa na noma, da shinkafa, duka duka ma abin da na ajiye a ɗaki na buhun masara biyu, sai buhun dauro guda biyu da rabi, sai rabin buhun wake. Wallahi duk sauran na tura su a noman rani. Tumatiri ne nasa yana cikin 'ya'ya aka riƙe ni sai da ya bushe tas kwana 28 sannan suka sako ni. Ko na je gona kuka kawai na kama idan ba komai, ba abin moriya a gonan. Sai na ce, "Ina na ga kuɗi? Kuma ka san kanwar mata na ta karye, ka duba halin da muke ciki." Ya ce, "Ai nan gurin dole duniya sai na nemo wani abu." Sai na ce, "Ba ni da kuɗi." To a gaban matana ne sai ni ban sai aka yi bai mai da ni. Ashe ta ce za ta zo ta yi beli na. Sai ce, "To ta zo da mai beli na." Sai ta zo da mijin ƙanwata wanda mata shi ta kari. Ya zo, sai ya magana kuɗi 150,000. Suka ce, "Ina za a samu 150,000?" Sai ta ce a ita ne za ta je ta samu abin da ya samu. Mata na ta ɗauki katifar ta sayar. Katifar nan za ta yi 100,000 da wani abu, ta saida ta 30,000. Injin ban ruwa na 90,000, ta saida shi ₦25,000, ta saida masu noman lambu. Ta haɗa kuɗi ta zo ta ba shi 50,000. Ni kuma ina can garkame ban sani ba. Sai aka kwala min kira in ebo kayana. Na ebo kayana na taho. "Ina takalminka?" Na duba ban ma ga takalmi. Na ce in sa komai in na ne kai ana sa a sake ka ba tsaya kana ta abin nan. Sai na ce, "To shikenan, zo nan." Na zo, ya aje ni gaban kanta, ya aje takarda ta saki na. Ya ce, "OC ya yi tafiya ya ce a saki Malam Aminu." A rubuce kenan. "OC ya yi tafiya ya ce a saki Malam Aminu kyauta ba tare da ko sisi ba. A bisa bincike da muka yi na Malam Aminu, mun yi bincike, abinda ake zargin shi ba gaskiya ba ne. Saboda haka hukumar 'yan sanda, OC ya ba da dama a saki Malam Aminu kyauta ba tare da ko sisi ba." To mijin ƙanwata dama ya zo da mashin. Sai da na je, shi ya sa hannu da hoton shi da komai ya karɓe ni. Sai da na je na hau mashin, Ya kasa buga mashin. Na ce, "Me ke faruwa?" Ya girgiza kai. Na ce, "Me ke faruwa?" Sai matana take cewa, "Ya aka yi?" Saboda ita tana waje ma, ba a gaban ta aka yi wannan abin ba. Sai ce, "Kin san kuɗin da ya karɓa ashe beli kyauta ne?" Sai na ce, "Kun bashi kuɗi?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Eh, mun bashi kuɗi mana." Sai matana ta ce, "Ai mun ba da kuɗi."
Menene sunan shi ɗan sandan? Yusha'u?
Sunan shi Sha'u.
Shi ne an shi 50,000?
Shi ne ya karɓi dubu hamsin.
Wanda Matarka ta koma gida ta gwanjatar da katifar da kuke kwana a kai.
Ƙwarai, da injin da nake neman abincin da nake ci na ruwa.
Duk ta gwanjatar ta samu ₦50,000.
Ƙwarai.
Ya anshe. Sannan ya zo wannan jawabin a bakin kanta cewar an ci an ba da umarnin a sake ka ba tare da an anshi kuɗi hannun ba. Ci gaba da bayani.
To, ranka ya daɗe, ba abin da ya dame ni wurin tashin hankalin da na shiga, shi wannan makwabcin na wanda kwanan shi bai da tarewa. Sunan shi Salisu.
Ba dai shi ba a sako shi ba rana?
A'a, shi kwanan shi sha ko 17 ne zuwa 18 suka lauya ya zo ya fitar da shi. Lauya ne ya zo ya fitar da shi. To, ni damuwa ta da ya kalle ni kuka yake. Kuma an raba mu, inda muke shan ruwa nan muke fitsari, nan muke kashi, nan muke shan ruwa, nan muke arwalla, wuri ɗaya. Cell ɗin da muke, wallahi kwana 28 nan bai bacci ba. A cell ɗin da muke duka faɗin shi bai wuce kafa 8 ba, amma wallahi sama da mu 30 sai mu zauna a wurin. Wallahi in kana zaune miƙewa zai ma wahala. In ko za ka miƙe ka dinga mutsu mutsu cikin mutane ka miƙe tsaye. In kuma ka yi tsaye baka isa ka zauna ba, wallahi har gari ya waye baka isa ka zauna ba. Ni kuma nazari nake ta yi, shin da aka ce wannan matsalar ni informers ne nake na ɗin da aka wa hajiya, ni wai informers ɗinta ne. To wai shin ya aka yi shi wannan Salisu ya shigo cikin wannan al'amari?
Shi makoci Wanda bai daɗe da tarewa ba.
Maƙoci na ne. Kwanan shi 5 da tarewa. Ni kuma kullum da daddare sake-saken da nake ta yi kenan. Sai na tuno da cewa a shi Salisu yana sayan yashi a gurina, duk a gurina yake sayan yashi. Ya kira ni a waya, "Kana da yashi?" In ce akwai mai haƙori. Sai ya zo ya siya, ya sai buhun siminti ya je a buga mai. To a ranar da za a wa hajiya kidnappers, ya kira ni a waya yake ce, "Malam Aminu." Nace na kai gidan hayan nan da nake zaune fa ina son ba gidan hayan na cikin ɗakunan nan nawa zan zo in tara ɗaya. Kana da yashi mai haƙori? Na ce. Ya ce, "To zan zo gobe da safe, zan so siminti in zo a buga mu." Sai in kwaso in ja ɗakin nan ɗaya kawai ni in zo in tare in ci gaba da gyaran gidana a hankali. Na ce, "To shikenan." Safiya ta waye, Salisu ya kira ni a waya, ga ni nan zuwa. Na ce, "Aiko unguwar mu akwai matsala." "Wace irin matsala?" Na ce, "Wallahi makwabciyar nan tawa hajiya jiya aka yi mata kidnappers. Wannan kidnappers ɗin da aka yi, duk unguwar nan ba wanda bai san shi ba, saboda ba wai ma ta ƙofa suka shiga ba, bangon ginin suka yanka a jikin gargen shanu na makwabtansu na baya, suka yanka suka shiga gurin suka ebo ta, kuma sun fi ƙarfin awa 1 da wani abu kafin su fito da ita hajiyar. Unguwar nan akwai vigilante. In tana takama gidana makwabcin ta niki, sun ɗauki vigilante ɗan unguwar Kyauta shi garin da wannan alhaji yake, sun ɗauke su aiki na security na wannan unguwar. Gidan da suke tazarar shi bai wuce tazarar gidana da gidanta ba. Gidanta yana tsakiya, su suna kudu, suna yamma, ni ina gabas, gidanta ne a tsakiya. Kuma wannan kidnappers ɗin suka zo, vigilante ɗin suna nan, ba wai ba su nan ba. Kuma Allah ya taimake su, tunda bancin kidnappers ɗin sun tafi, sojoji sun zo, 'yan sanda sun zo, vigilante ɗin sun zo, duk mun fito muka zo wannan gurin. To da muka zo wannan gurin ana ta jimami dai, jami'an tsaro ga su nan, 'yan vigilante ɗin suke cewa bayan da za mu fito, sun fi mu makamai, saboda su a wani bayi ma suka shiga. Wallahi suka ce Allah ne ya rufa musu asiri, sai 'yan bindigar nan wani sun leƙo su, Allah ya kawo da fuskar su.
Su bijilantan kenan?
Vigilantin.
Suka ɓoye a bayi?
Eh, a bayi, wani ɗan ƙaramin gida ne na kusa da gidan hajiyar. Abin da suke faɗi kenan. Shi kuma wannan abin nan mai gadin su ta katanga ya tsallake, ta katanga ya tsallake.
Kuma shi mai gadi ba a ɗauko shi
Ba a ɗauko shi ba. Da safe sojoji ma har suka kama dukan shi. Ka ga barazana Fulanin, ni ne Bahaushe da na fara zama a wannan gurin. Wahalar da na sha da shi OC ne lokacin yarsa ya za a yi, tunda ya bincike a kaina nake gani, da ya ɗauko takarda da biro yake tambaya ta in gaya mai marasa ji a unguwan nan, nace ban san su ba, saboda tsakani da Allah wahalar da na sha, da na san akwai wani informers ko kidnapper sai na kawo shi.
Sun azabtar da kai
Saboda sai yi tunanin saboda ban da yan uwa a gurin, sai yi tunanin kamar saboda ban da kowa aka min alamar shari. To wa zan raga ma?
Wallahi da na san akwai wani sai na kawo shi. Su wayannan Fulani, tsakani da Allah, tsakani da Allah, wanda nake zaune da su, ban san wallahi kidnappers ko informers a cikin su ba. Kawai abin da na sani, mutane ne waɗanda ya zanto su in suka yi noma ba su ƙi goyon masara ɗaya ya zama 10 ba, amma kai kuma wallahi tallahi za su cinye ma naka komai gyaran da kai. Suna da wannan. Abin da na sani kenan tsakanina da su.
Malam.
Na'am.
Mun saurare ka. A taƙaice, me kake so?
Ni yanzu ina sa a bi min haƙƙina. Na farko, na yi asara na dukiya ta da na zuba a rafi ta narke. Na biyu kuma ga ƙazafi da ta yi min, wanda ya zanto ƙazafi wanda ya zanto ake kashe mutum a kowane hali akan wannan ƙazafin. Saboda wallahi wannan unguwar da ba su san hali na ba. Kaga har mai unguwarmu an kai gurin, sun ce matana ta kira mai unguwar mai zo ta CID, suna son ganin shi. Sunan shi Obasanjo, ya je ya ba da shaida a kaina.
Kaga ba ma musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne, da gwari da musulman da suke gurin babu wanda bai san da ba, gwargwadon hali ɗaya ɗaya ne ba san da ba, duk sun san sana'ata.
Wai da ka fito, hajiya me ta ce da kai?
Tun kafin in fito, matana ta je ta sami mai gadi, ta ce don Allah ya kira mata hajiya, ta kama min miji, ta kulle shi, ta ce mai kin na abin da informers ne, don Allah ya kira. Sai shi ya kira yayanta Kebi. Sai Kebi
Wato informers ɗin nan, wato mai wanda ke ba ainihin masu sace mutane bayanin sirri.
Wani na kawo abin nan Kidnappers suka yi mata
Labarin. To da matarka ta je sai yaya?
Da matana ta je, sai ta samu shi wannan Sam mai gadin nasu, ta ce, "Sam, da Allah ka kira min hajiya, ta tsare min miji, ta ce abin da informers ɗinta ne wanda aka yi mata kidnappers." Sam sai ɗaga waya ya kira Kebi, yayan hajiya kenan. Ya ce, "Kebi, ka san abin da ke faruwa da Malam Aminu?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To kaji kaji, yanzu haka ga matar shi ta ce hajiya ce ta sa aka yi mai wannan abu." Sai ya ce, "A'a, ba hajiya ba ce."
Wani ne?
Abin da kawai ya ce mata kenan. Sannan ni a state CID ɗin, kaga ba a kawo hajiyan ba, ba a kawo ta ba.
Kai waye kake ganin ya ba da sunanka? Ka dai ce a gabanka shi wannan ɗan sanda ya yi bayanin cewar wata hajiya ce, amma ba a kira sunan ita wannan hajiya ba ko? A cewar hajiya ce ta kawo ka, cewar an yi kidnapping ɗinta, kuma ita bata zo ba, babu wanda ya zo.
OC.
OCA.
OC shi ne ya ce min shi fa ba mala'ika ba ne, ba kuma ana mai wahayi ba ne. Ya ga namba na a wayan hajiya wacce aka wa kidnappers makwabciyata. Ya ce ya ga namba na a wayan hajiya wadda aka wa kidnappers makwabciyata, me alaƙa ka da ita? Shine ai sai na gaya mai alaƙa ta na wannan aikin.
Eh, na wannan aikin da kuka yi ta wahalar ɗiban ruwa da sauransu.
Yawwa, saboda ni na yi ta sake-sake a lokacin da aka kulle ni a wannan gurin. Kaga tun kafin ita hajiyan, tun kafin su yi gini a wannan gurin, shi wannan Alhaji Lalan da ya kira aka kama ni, mai gidan shi duk shi yake da fulotai a wannan guraren, su suka yanka suka saida.
Yanzu ok, hajiya, kamar kana son ka ce wani abu.
Eh, a lokacin da muke waje akwai bayanin da a yanda ya ce cewa ranar da aka kama shi, Hajiya ta kira shi a waya.
Kwarai.
Da ta yi sallama ya ce, "Hajiya, kin gane wa kika kira? Wane ne kika kira?" Sai ta yanke waya. Bayan wannan da wasu 'yan awanni aka zo aka kama shi.
Ita hajiya ta kira ka a layinka?
Eh, na dan manta yanzu kuma ya tunatar da Yawwa, lokacin da aka yi kidnappers ɗin hajiyan, to ina bugun dauro a ƙofar gidana, shine wanda na ce ma ina da buhu 2.5 na dauro wanda na bari.
Yau wato ba.
To sai da Kebi yayan hajiyan, ai shine yake kula da ginin gidan har aka gama. Sai ya zo ya same ni har gida. Wala Aminu, na ce na muka gaisa da shi. Sai na ce, "Ya wannan jimami, ya hajiya?" Ya ce, "Ai ta fito." Na ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah."
Bata daɗe a hannunsu ba kenan.
Ni ban san kwananta ko nawa ba. Sai nake ce mai alhamdulillah. Sai ce, "Ka san abin da ya kawo ni?" Na ce, "A'a, na zo ne in karɓi lambar wayanka, domin shi abin nan wannan mai gadin namu yanzu bai da waya a hannu, wayan shi na gurin 'yan sanda suna bincike, ka ba ni lambar wayanka." Sai na ce, "Ai ke bi kana lamba na."
Ya ce, "A na yi missing ɗin namban ka, ka yi haƙuri da Allah ka ban namban ka." Sai na bashi namba na, sai ya tafi da ita. Da ya tafi da ita, washe gari sai ga kiran Hajiya. Ina Rafi cikin tumatir, sai ga kiran ta, saboda ba kuma suna, muryar ta na gane. Sai na ɗaga waya, sai na ce, "Hello." Sai take min magana ko mu haɗa a junction ɗin wannan roundabout ɗin na gata gaban gari, kasuwan nan, kasuwan gwari, ko ta roundabout na ita ta ambata, ko ta Kakuri ce ko menene. Ta ce mu haɗa, na ce, "Hajiya."
Railway station.
Railway station. Na ce, "Hajiya, kina magana da Aminu Ahmad Unguwar Ma'aji, makwabcinki." Sai ta kashe waya. Washe gari sai aka kama ni. To wayan nan fa da kake gani ordinary, wannan wayan tun fa ban yi aure fa wannan layi yake a hannuna. Wannan MTN tun ban yi aure ba, kuma an kama ni 'yata tana da shekara 13 a duniya. Tun ban yi aure ba wannan layi yake a hannuna.
Yanzu layin na hannunka har yanzu? Sun maida ma?
Sun hana ni wayan. Sun hana ni wayan. Da suka fito da ni, sai shi IPO ɗina ce in je in dawo bayan sati ɗaya. Bayan sati ɗaya sai na je na dawo. Da na je na dawo bayan sati ɗaya, sai ya ce in zauna, na zauna. Can kuma sai ya ce ma ai shi oga bai nan, oga bai nan, saboda haka in koma nan da sati ɗaya in dawo. Bayan sati ɗaya na ƙara dawowa. Da na dawo nan ma ce in koma in yi haƙuri, sai na sati na uku. Wallahi wannan wanda ya rubuta statement sunan shi Abubakar. Wallahi na bar shi suna rigima da Abubakar ya ce, "Tashi kai tafiyanka, wannan ai wulaƙanci ne. Ta ya za a yi kun kama mutum, kun yi binciken mutum, kun tabbatar bai da hannu a cikin wannan al'amari, ku kasa ba shi waya?"
Kuma ɗan sanda ne?
Shi wanda ya rubuta statement ɗina, shi IPO ɗina da ya ba shi dama ya rubuta, shi IPO ɗina Yusha'u, shi ya ba Abubakar.
Wanda Abubakar ɗin ɗan sanda ne?
Ɗan sanda ne.
Yake gaya musu?
Ɗan sandan shi yake gaya musu, ya ce wannan ai bai dace ba. Malam Aminu, tashi ka tafi ka, wayan nan ba za su baka ba. Wallahi haka na haƙura, wayan nan tana hannun su har yanzu. Kuma na fuskanci ƙalubale daban-daban akan wannan case ɗin.
Madam, please take her out. This is the second time you're doing this. Take her out.
Mai gida sir.
Na'am, ranka ya daɗe sir, ku tafa ma CP Kaduna. Ina wuni ranka ya daɗe?
Ina gajiya sir.
Ya an ka ji da jama'a?
Mun gode Allah sir.
To, masha Allah. Akwai mun da tare da kai kai tsaye a shirin namu na Brekete Family Arewa.
Yes sir.
Akwai korafin da ke gabanmu wanda ya shafi ma'aikatanka.
Haka ne sir.
Kuma ina son in roƙi arzikin don Allah, in dai ba ka riga ka bar ofis ba ne, a kawo wannan bawan Allah ka saurare shi.
Okay sir.
Duk lokacin da aka yi wannan abin, ya kamaci a ce ko kai ko DC ya saurare shi, amma saboda rashin gata
Haka ne.
ba a kai ga wannan matsayin ba. Amma ranka ya daɗe, a sanin da na yi maka, in ka saurari bawan Allah nan, za ka tausaya mishi tsakani da Allah, kuma za ka bi mishi haƙƙin shi.
Haka ne sir.
Yes sir. Yanzu mu taho ko ko yaya?
Ok, to yanzu ka bashi lamba ta. Ba na ofis, na fita ofis saboda magana aiki ne.
To ai To.
Muna ɗan ƙaramin meeting.
To shi.
Amma in ka bashi lamba ta, shi ya kira ni, yana kira na, in mun gama sai in ji inda yake, sai in zo ni in je in same shi. Ko kuma in yana kusa da ni, shi ya zo ya same ni.
Wayyo Allah. Jama'a, don Allah ku tafa ma kwamishinan 'yan sanda. Malam, ka ji abin da kwamishinan 'yan sanda, duk wani ɗan sanda a jihar Kaduna da ke aiki a jihar Kaduna ƙarƙashin shi yake. Ya ce a yi mai a baka lambar shi. Sannan in ya gama, in ka kira shi, in ta kama ya zo ya iske ka inda kake.
Na gode.
Kai jama'a.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya ƙara.
Ranka ya daɗe, mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin sir, amin sir, amin sir.
To bari mu ƙyale
Amin. Kuma da abin da muka yi kuma zan sanar da kai.
To, insha Allah, na gode. Allah ya saka da Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin.
Jama'a, ku tafa wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Jama'a, kun ji? Waɗanda suka wulaƙanta ka, yana ji har su mutu ba za su riƙe kwamishinan 'yan, ba za su kai mukamin kwamishinan 'yan sanda ba.
Insha Allah.
Wannan Allah ne ya nuna maka ishara.
Ya yadda. Yani.
Sun wulaƙanta ka, Allah bai wulaƙanta ka ba.
Tabbas.
Yanzu ga baki shugabansu ga baki ɗaya ɗungurungun shi ya ce a bashi, a baka lambar shi.
Na gode, Allah ya saka da.
Bayan ya ce a baka lambar shi, ya ce mene? A'a, ku bari ya faɗi da bakin.
Same ni inda duk nake. Ƙwarai.
Kai a rayuwarka ka taɓa tunanin wai Allah zai kai ka matsayin da kwamishinan 'yan sanda zai zo ya neme ka har gida?
Babu, ban taɓa ba.
To, Allah ya sa wannan abin da ya same ka ya zame hasara irin ta gobarar titi.
Amin summa amin, amin summa.
Allah ya sa wannan abin da ya same ka ya zame hasara irin ta gobarar titi.
Amin summa amin.
Kun san yadda labarin gobarar titi yake? Titi wata baiwa Allah ce a yadda aka ba mu labari. Tana kyautata wa mutane, ɗan abin da take da shi bai tsole mata ido ba. A wani in abinci ne, wani gashi, wani gashi, tana dai da mutane, amma ba ta da kowa, ba ta da kuɗi, tana ɗan gidanta. In aka ce baƙo ya zo da ya rasa a ce ga guri can kwanta. Kowa Titi, kowa Titi. Rana guda sai gobara, gidan Titi ya ƙone ƙurmus. Labari ya shiga gari, wani ya ce ai gidan Titi ya ƙone. Titi e a ina, ga kuɗin bulo 3. Gidan Titi ya ƙone, a ga kuɗin kwano bandar ɗaya. Sai da aka tara mata kaya da kuɗi da zai iya gina gidan sama kamar guda biyar.
Allahu Akbar.
Ka sa ido ka ga abin da Allah zai maka.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Kuma ni ba kyaliya za mu yi ba. Yanzu dai matarka na gida?
Matana na gida.
To, don hajiya, in zai wuce za ka ɗauki buhun shinkafa ɗaya ka bashi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
In ka bashi buhun shinkafa, akwai wani kuɗi a mota ko eh, ɗajiya ku je a ɗauko, ban san nawa ba ne, a ɗauko a bashi ya yi cefa ne.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode. Allah ya ƙara
Ba shi makullin ki zauna kawai.
Ubangiji Allah ya tsare ka, Allah ya tsare gabanka da bayanka.
Dukan mu gaba ki ɗaya
Ubangiji Allah ya kare ka, Allah shi kare ka. Yanda kake taimakon mu, Allah ya taimaki rayuwanka. Yanda kake faranta mu mutane, Allah ya faranta maka. Allah ya raba ka da duniya lafiya, Allah ya raba ka da jinkunyar duniya. Ubangiji Allah, duk wani abin da zai zama ma damuwa, Allah ka yaye ma, ba sai ka bar shi.
Dukan mu gaba ki ɗaya.
Allah ya yaye mana dukkan mu gaba.
Malam, yanzu inda ana tunanin baka da kowa, baka da komai, kana da mu, muna da Allah.
Yayi.
Mutum ba alhaji ne ba, ko makaruwa ne shi, ba hajiya ba, ko darduma ce ita.
Allah ya Na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki wa Na gode, na gode.
Ka yi haƙuri ka ɗan sa aljihu.
Allah ya ƙara arziki wa dinari. Allah ya saka da
Zo ta nan da hajiya, a gurguje da Allah. Ka yi haƙuri.
Ba damuwa.
Gobe Lahadi.
Gobe Lahadi.
Ni da kai za mu haɗu ƙarfe 11 gobe in Allah yadda.
Allah ya yarda, ordinary.
Allah ya yarda.
Su waɗannan 'yan sanda ɗaya, akwai wanda, wane ne ka ce ran shi ma ya ɓaci yake cewa su ji tsoron Allah kuma ba za sunan shi?
Wallahi ni Ban san sunan shi ba. Shi dai wannan Sha'u ya ce mai gidan su Sha'u ne ma. Amma ba shi ne OC ba, shi mai gidan su Sha'u.
A'a, banda wannan wanda ka zo karɓan wayarka.
A wanda Wanda ya ce in za ku bashi waya ku bashi, in ba za ku bashi ba kawai ku gaya mai tafiyan shi. Shi ne wanda ya ɗauki statement ɗina, sunan shi Abubakar.
Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, Allah ya kare shi, Allah ya daɗa kare shi.
Amin summa amin.
Sai shi wannan babban ɗan sandan wanda ka ce baka san sunan shi ba.
Eh, ban san sunan shi ba.
Gobe CP zai sa a nemo ko ma wane ne. To jama'a, kun ga ba wuya mu zagi 'yan sanda. Shin a cikinsu akwai na kirki ko babu? Mafi akasarin 'yan sanda na kirkin ma sun fi na banzan yawa. Yanzu kamar yadda kakakin 'yan sanda na jihar Gombe ya ba da lamba ne kwanakin baya akan duk wanda ɗan sanda ya zalunta ko wani abu, na Bauchi ne ko, ya kira wannan lambai. Ni kuma sai na ƙara mishi da cewar in za a iya kira akan ɗan sanda ya yi ba daidai ba, shi me yasa ba za a kira wannan lambar a ce ɗan sanda, ko ba a san sunan shi ba, ɗan sandan da ke guri kaza ya kyautata, ya yi abin kirki, ya yi abin ayaba?
Gaskiya ne.
Shin in dai har za ka iya dukan yaro da hannu, ai za ka iya shafa mishi baya ko?
Insha Allah.
To wa'annan za mu neme su kuma za mu ƙoƙarin duk yadda za a yi, in ma bai kai ga mukami ba, ya zamana dai Police Service Commission sun san da kyawawan halayen waɗannan 'yan sandan. To, a tai a zauna.